A dangare.
Mata a dangare.
Mata a dangare, gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare, shiri na mata.
Shiri na mata.
Mata a dangare, shiri ne na mata. Dan ci gaban ku yan uwa, kun ji mata. Shiri ne da za ya saita tsari na mata. Shiri ne domin dukan dabarun ku mata. Shiri ne da ke nusar da ku duka mata. Shiri ne da ke faɗakar da duka mata. Ku garzayo ku zauna ku kalle shi mata. Domin shirin da za ya amfane ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare, ku gan shi mata.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shiri ne da muka kawo muku shi a kowane mako. A cikin wannan shirin namu na Mata a Dangare ya ƙunshi abubuwa da dama domin ƙaruwar mu mata. An shirya wannan shiri domin mu mata mu ƙaru da abubuwa da dama kamar su tsafta, gyaran jiki, kula da muhalli da dai sauran abubuwa da dama. So, ba zan dai ja mu da dogon hira ba, zan so in sada mu da bakin mu na wannan mako. To, malama, masu kallon mu za su so su ji sunanki.
Assalamu alaikum, sunana Maryam Ibrahim Hotoro.
To.
Yasira B. Yola.
So masu kallon mu, ina fatan kun ji sunan baƙin da muke tare da su a wannan mako. So a yau dai kamar kullum ne dai za mu tattauna akan tsaftar ƴa mace. Me yasa mace ya kamata ta tsaftace jikinta? Sau nawa ya kamata mace ta gyara jikinta? To Malama Maryam, masu kallon mu za su so su ji shi kanshi tsaftar, menene tsaftar? Kuma me yasa mace ya kamata a ce tana tsaftace kanta?
Gaskiya tsafta abu ne mai mahimmanci a rayuwar 'ya mace baki ɗaya, ba ma mace kaɗai ba, da maza ga baki ɗaya.
To.
Saboda kin ga ya zo a addinance ma yana da kyau mutum ya rinƙa yin tsafta a kowane lokaci, musamman ma dai mu matan. Gaskiya saboda shi tsafta yana baiwa 'ya mace damar da za ta san ma ita ko wace ce ita. Ba wai a kowane lokaci mace ta rinƙa zama cikin rashin tsafta da abubuwa kala-kala ba misali.
Ok, yanzu dai kina son ki cewa masu kallon tsafta dai ga ƴa mace yana da matuƙar muhimmanci. To shi kanshi menene shi kanshi tsafta? Ni shi har yanzu na kasa fahimtar menene, masu kallon mu za su so su ji shi kanshi tsafta, menene shi kanshi tsafta?
To kamar dai yadda na gaya miki, tsafta yana da matuƙar muhimmanci a gurin 'ya mace. Don yana da kyau kin ga ta san ya za ta yi ta tsaftace jikinta. Misali wankanta, wanki, wanke baki, da dai akwai dai wurare da dama da ya kamata a ce 'ya mace tana tsaftace su a kowane lokaci, kuma ita kanta za ta dinga samun jin daɗi a kowane lokaci in ta kasance a cikin tsaftan nan.
Da dama.
To za ta ji daɗin rayuwarta, duk mu'amalolinta ma da take da jama'a za ta ga za ta ji daɗin su, babu wani abin da zai rinƙa takura mata, ba za ta rinƙa damuwa ba, ko irin ta ga kamar ko wani yana tsangwamanta ko wata tana tsangwamanta haka, duk za ta ga duk in dai tana da tsafta, ta san kuma yadda za ta yi ta kula da kan nata sosai, to za ta ga duk waɗannan abubuwan suna
Abubuwan ba za su. So Malama Yasira, kin ji abin da Malama Maryam ta ɗan mana ƙarin bayani akan tsafta. So ban sani ba, ke wani irin ƙarin bayani za ki yi wa mata akan tsaftar ƴa mace? Dalilin da ya sa mace ma ya kamata a ce tana tsaftace kanta.
Gaskiya idan aka ce mace bata da tsafta, ba za ta gama ba. Ita karan kanta jikinta a ce bata da tsafta, ba kowa ne zai matso kusa da inda take. Ya kamata a ce mace ta san inda za ta gyara jikinta. Ta fita clean, ta gyara inda take zaune, ta gyara inda za ta kwanta, ta gyara abin da za ta ma ci a bakinta. Har ta ruwa da za ta sha ya kamata sai ta tsaftace shi. To dai tsafta gaskiya yana da muhimmanci a wurin ƴa mace. Gida namiji baya zama a gida, mata suke zama a gida. Idan ba kya gyara gidanki, wa zai shigo gidanki? Ba wanda zai shigo. Haka yaran da kika haifa da wannan tarbiyyar su ma za su taso.
Tashi na rashin tsafta, maybe sun tashi sun ga babarsu ba ta tsaftace jiki, to su ma ai ba za su yi tunanin.
Yawwa, na rashin tsafta, yawwa. Ko su je makaranta a ga yaranki uniform ɗinsu da datti, ba a wanke ba, ba ma wanki balle guga. Kin ga su karan kansu za su samu tsangwama a wajen Ƴan uwansu yara da suke tare.
'Yan uwansu maybe wasu yaran sun zo fes an musu wanka, uniform ɗinsu a wanke, su kuma sun zo da dukun dukun saboda maybe a gida babu su bata da tsafta balle har su tsaftace 'ya'yanta.
Yawwa. Yawwa, kuma kin san yara da ba akwai tsokana. So ga ƴan uwansu ba tsafta za su dinga neman faɗan su.
Eh, gaskiya. Mm.
Haka yarki ƴa mace za ta girma da wannan. Ita ma kar ki manta aure za ta yi. Ba ki koya mata tsaftar nan ba. Ya za ta yi har ma ta yi saurayi ta iya zance ga nan jikinta na wari.
Mm.
Balle ta je nata gidan ta riƙe wani. Don kika shiga gidan namiji kika yi aure ke ke riƙe shi, shi ciyar da ke yake yi.
Mm.
Amma ke ne kike ba da contribution mai girma kuma mafi yawa a cikin zaman gida.
Mm.
Ke ce za ki kula da tarbiyyar yaranki. Ke za ki kula da kayan da shi mijinki zai sa ba ma naki kaɗai ba.
Saka ba ma ba.
Eh, makwancin mijinki har ta in ma yana da mota yau ba sai kin jira an wanke ba. Idan bai da mai wankewa lada kike nema.
Ai da wankin mota?
Sosai. Ki nemi ɗan tsumman ki zo ki goge za ki faranta mishi. Ranar bai da niyyar kyauta ba zai baki kyauta saboda kin burge shi kin goge mishi mota.
To.
Ai ba kaskantar da kai ba ne, tsafta ce. Kin tsaftace ko ina a gida amma ga motan ki ya da mota, mijin ki ya da mota ya faki da datti a ciki.
Gaskiya ne.
Ina tsaftan kuma ga abu guda ɗaya ba tsafta a jikinsa.
Gaskiya ne. To kuma abin da ban gane ba yawo shine ita kanta mace so yaushe da yaushe ya kamata ta dinga tsaftace jikinta, ko kuma sau nawa ya kamata a ce mace tana gyara jikinta ko kuma tana wanka?
Mace dai ba a iya cewa ga iya adadi ko limit ɗin tsaftanta ko wankanta ba.
Na wanka.
Idan aka ce tsafta gaba ɗaya ya haɗa da wanka.
Mhm.
Kina da ra'ayi ki wanka sau 5 a rana, ba mai hana ki.
Eh.
Kina da ruwa, kina da sabulu, za ki wanka, ke ga kina ki a'a ko zufa ko kuma kin je kin yi aikin ƙarfi, kin ji jikin ki ya wari irin ko kin riƙe albasa hannun ki yayi wari, bai kamata ki je ki wanke hannun kawai ki zo ki ajiye abinci ba, ki je ki wanka ki canja kayan da ke jikin ki saboda warin da ke jikin kayan ki idan kika haɗa da turare wani ƙanshin ba daban zai bayar ko wani warin da ba zai bayar saboda ga warin albasa ga warin da kin je kin sa turare a kai sai ya canja ƙanshi.
Hmm.
Kin ga kika je ba tsafta a nan, ga shi kin tsaftace abin da za a ci amma jikinki idan kina zaune a gefen shi za ki dinga tare mai da hankali. Zuciya amin bai zai iya cin abincin a nitse ba saboda jikinki na wari. Mace bata da limit ɗin tsafta, komai ta ya kamata ya zama to a tsaftace yake, komai ɗinta a tsaftace yake daga yatsan kafanta har gashin kanta ya kamata a tsaftace yake.
To Malama Maryam, ban sani ba ko kuma ita yanzu kamar Malama Yasira ta yi mana bayanin cewa ita mace ba ta da limit ɗin wanka, ya kamata a ce ko da yaushe idan ta yi wanka. To shin idan ta yi wankan ko da yaushe ake so daga ta yi wanka ita ma ko da yaushe ta canja kaya, ko kuma akwai limit ɗin canja kayan ta a rana?
Eh to gaskiya dai kamar ita ma dai zan iya cewa za ta iya canza kamar ko sau uku. Misali in za ta shiga kicin, misali in ta tashi da safe dai ta yi wanka ta sa kayanta saboda yanayi kin ga yau da gobe sai Allah.
Mm.
Rana ta yi misali nan ma dai ta gama girki ta yi wankanta za ta iya canza kaya.
Mm.
Haka zalika yamma ma kafin mijinta ya dawo nan ma za ta iya yin wanka ta canza kayanta.
Mm.
Duk waɗannan lokuta ne misali da za ta iya canza, in ga za ta iya canza kamar ko sau uku, wata ma ta iya canza fin haka.
Fiye da haka saboda kowa yana da ra'ayinsa.
Eh, yadda yake tafi da rayuwarsa.
To yanzu dai idan na fahimci ki kina son ki ce masu kallon mu a yanzu kamar ni idan ina da ra'ayin na yi wanka sau 10 sai na canja kaya sau 10.
Eh to kin san ƙarfi ƙarfi ne. Wata tana da suturin haka da yawa, wata kuma ba ta da shi.
Mm.
In kika ga dama in kina da su da yawa kuma ra'ayinki ne a haka za ki iya canza kayanki yadda ranki yake so.
Mm.
Wacce kuma ba ta da shi misali za ta iya yin wankan ta mai da kayan da ta sa ɗin tunda ba wani daɗewa ya a jikinta ba, maybe bai yi ko bai dai canza yanayi ba, za ta iya mai da shi.
Mm. Mm.
Kuma kin ga misali kamar yadda nake tunani ni dai a ganina yana da kyau a ce mazaje da suke tare da matayensu misali su ringa ɗan yalwata wa matayensu irin suturu haka.
Mm.
Saboda wata za ki ga tana so ta yi wannan abun amma rashin waɗannan kayayyaki a wurinta ba zai bar ta ta yi wannan abun ba.
Eh, sai hana ta ta yi.
Eh, tana so ta rinƙa wa mijinta kullum ta sa wannan ɗin ta cire ɗin haka ita ma ta rinƙa tana zaune a gidan bayan ya fita ta sa ta cire ta sa ta cire ɗin, amma ƙarancin su sai ki ga wata ba ta samu damar da za ta yi waɗannan abubuwan ba.
To Malama Maryam, Malama Yasira, kin ji abin da Malama Maryam ta ce mana akan ƙarin bayanin da na tambaya akan tsafta. Na san dai lallai kima kina da wani abu da zaki iya ƙara mana akai.
Kamar yadda ita uwata ta faɗa ya kamata su maza su dinga taimakawa matayensu da tufafin da za su dinga sawa.
Mm.
Wani za ki samu tun wanda ya mata lokacin lefe bai kuma mata wani kayan ba za a yi ta canja. Dole ne yadda ka bar ta ka same ta haka.
Gaskiya.
Mata kuma ba an ce lalle idan mazan ku ba su da kuɗi ku tilasta musu sai sun saya muku ba. Ko da guda ɗaya kike da shi mace mai tsafta ba ta ɓuya.
Mm.
Ko tufafi ɗaya kike da shi ba ki taɓa ɓuya ba. Lokacin da za ki yi girki ki nemi ko ɗan gyale ko wani ɗan kwali haka ki ɗan ɗaura a gaban riganki wanda at least zai rage miki Tururin hayaƙi ya dawo jikin kayanki, eh, ko kuma wajen fasa da tumatir ya fashe, yauwa, ya dawo jikin kayanki.
Turaren hayaƙi ya dawo cikin ki. Ko wani abu ya shafe miki ciki.
Kin ga wannan zai ɗan tare miki. Idan kika gama kuma sai ki cire wannan ɗin. Ki je ki wanke shi ki shanya, kar ki cire shi shi ma ki je ki ajiye.
Mm.
Mata ya kamata, akwai wasu mata wanda ba sa kula da inner waist ɗinsu.
Eh.
Ya kamata mace kar ki sa atamfa mai kyau daga waje, na ciki ba ki wanke, yauwa.
Daga ciki kuma ya zamana
Ya kamata ce inner waist ɗinki su ne ma suka fi buƙatan tsafta.
to
Duk su suke jikinki, dab a jikinki. Atamfa sai kin sa wani kaya kannan zaki, sai kin sa wani abu a ciki kannan ki ɗora shi.
za ki ɗora shi a sama.
So na ciki shine mai kwasan datti daga jikinki.
Mm.
Ya kamata mata a dinga tsaftace inner waist sosai sosai da kuma gashin kai da ƙafa. Za ki samu mace ga ta nan dai kyakkyawa a fuska, amma za ki samu ƙafanta ba kyan gani kamar wacce take zuwa gona noma. Yau ko gona kike zuwa noma, idan kina kula da ƙafarki za ki dole, yauwa, zai bambanta, yauwa.
Dole zai ɗan yi dama-dama.
Mata a lura da ƙafa, kar ya dinga yaga bargo.
Gaskiya bakin fai kin ce wani abu, na taɓa ganin wani sabon ango da ya aure, kullum daga ya fito zai alwala sai ce sai ya goge ƙafa.
Eh,
Na ce mishi, me yasa kake son goge ƙafa?
yauwa.
Ya ce a'a, to ai ina tunanin kada in je kwanciya a gadon amarya ta in yaga mata kashi sai in ya ban kunya.
Yauwa, yana da gaskiya. Kuma kin ga shi tsafta ba sai kanki kaɗai ba, har ta mijinki ki tsaftace shi. Akwai wani aikin da namiji shi yana ganin a shi a wajen shi bai ɗauke shi wani abu ne mai muhimmanci ba. Shi kawai yayi wanka ya sa kaya, wani ma bai damu da shafa mai ba.
Mm.
Ki tsaye da shi ki shafa mishi mai. Ki fesa mai turare.
Mm.
Kayan shi idan yadda ya sa botin ɗin bai miki ba, za ki gyara mishi. Kayan da ya fitar zai sa, idan kika ga ba su matching da takalman da zai sa ko da hulan da zai sa, yauwa, za ki je ki gyara shi, wannan ma zai sa ya daɗa sauƙi saboda kina gyara shi kina gyara kanki.
Za ki canza mishi.
Kamar da na faɗa ba, ke mace ke ce mai riƙe gida. Ke za ki riƙe mijinki, shi ciyar da ke yake, amma ke za ki riƙe miji, ke za ki riƙe 'ya'ya.
Mm.
Ya kamata a yi tsafta, a dinga tsaftace wuri.
Mm. So, Malama Maryam, kin ji ƙarin bayanin da Malama Yasira ta yi mana akan tsafta. To ban sani ba, na san dai lallai kina da wani shawara da za ki iya ƙara wa mata akan yadda za su tsaftace jikinsu. Wani abubuwa ya kamata mace ta ringa yawaita yi da za ta gyara jikinta? Wannan shawarar da yanzu ya kamata a ce kin ba wa masu kallon mu.
To, da shawarar da zan ba da akan yara, akan 'ya'ya.
Mm.
In kina da 'ya'ya, ya kamata a ce ko da wani lokaci ki dinga kulawa da tsaftarsu. Kamar yadda 'yar uwata ɗazu ta ce, su yara misali in suka je makaranta aka ga uniform ɗinsu ba tsafta ba kyau, a yi ta tsokanan su.
Mm.
Ya zama dole ki kula da tsaftar 'ya'yanki da tsaftar me na farko wankin bakinsu, kayan jikinsu, inner wears ɗin da suke sakawa a ciki su ma ya zama dole a kula da shi, yanke faratansu, ƙafa da hannu, sannan aski in mace ce da yi mata kitso.
Mm. Mm.
Sannan abu na biyu, misali kin ga kamar mace za ki ga akwai namijin da za ki gani zai sa takalmi ya fito.
Hey. Mm.
Wallahi in kika kalli farcen shi ba za ki iya haɗiyar ruwa ba.
Mm.
Tsakani da Allah, ba wai laifin matan ne.
Kuma laifin maza ne?
Misali yanzu mijinki ya shigo gida yau da gobe ya tashi kin ga farcen shi ya yi tsayi.
Mm.
Ki ɗan samu ruwan ɗan ɗumin nan ki ɗan zuba ɗan shamfan ki ya ɗan jiƙu, ki zo ki kankare mai ki yanke mai. Kamar yadda 'yar uwata ta ce, zai ji daɗi kuma zai ci gaba da sanki.
Eh.
Sai ki ga a zo a yi ta faman zantuttuka a ce ai an rasa ya aka yi, wancan ita kaɗai ce a wurin mijinta kaza da kaza. To waɗannan abubuwan su suka yi tasiri a cikin zuciyarsa.
Sai ya ji ma bai ma ba wata mace da take burge shi idan ba ke ba.
Sai baya ma sha'awar ya ka yawa, saboda yana tunanin ƙarshen ta in wata ma ta zo abin da ake yi min ɗin nan a daina yi min, in samu rangwamen kulawa.
Eh, gaskiya.
Wata kuma in aka kawo mata yar uwa to sai daga gyaran ya haɗu kashi.
Mm.
Ita ta gyara, ita ma waccan ta gyara. To kiran da zan yi ga mata a nan wurin shi ne ya zama to ko da wani lokaci mijinki, ‘ya'yanki, ke kanki, muhallinki, ko ina da kike ya kasance a cikin tsafta yake. Ba wai misali in aka zo kin fita unguwa kin saka atamfa kin yafa mayafi fes da ke kin fita, yawwa.
Fata ke, eh.
Kina fita misali kawai ki ta ɗan biyo ki gida, ta zo ruwa kin kawo mata ta ɗauke kai. Kin dafo abinci kin kawo ta ɗauke kai, ko kuma tana tunanin cokali ɗaya biyu ya ishe ta.
Mm.
To kiran da nake da mata ya kasance wannan duk ya kasance musu wani abu ne wanda duk an riga an ajiye shi a baya. Kawai yanzu gyaran a sa gyara a gaba, a yi gyara sosai domin a samu jin daɗin rayuwar ma gaba ɗaya ta ta'allaka akan wannan tsafta.
Gaskiya ne, na fahimci ki, idan zan fahimci ki, tsafta dai yana ƙara rinjayo ra'ayin maza ga matansu.
Eh, sosai da
Tabbas kuma idan na haka ne kuma fa, dan akwai wata wacce na taɓa sani saboda rashin tsafta irin nata mijinta ya gani ya kamata a ce ya ƙaro mata kishiya. Saboda ita idan ta san ta fita fefes ta fita cikin unguwa, amma idan ya dawo gida zai samu ko ina a wargatse, gidan shi a wargatse.
Ba a gyara ba, hakan sai yake ba shi sha'awar ya ji wa maybe idan ya ƙaro wata matar shi za ta iya gyarawa.
To ai kin ga irin wannan matsala kuma kin ga wani lokaci sai ki ga namiji yana waje wallahi baya sha'awar ya koma gida.
Saboda ya san
Saboda ya san in ya koma gida wurin kwanciyar shi ma sai yayi da gaske kafin zai iya ɗora haƙarƙarinsa a kai ya kwanta. Wanda kuma kin ga duk yana buƙatar gyara dai, tsafta dai gaskiya gaba ɗaya dai a rayuwar ƴa mace tsafta ne abu ne mai mahimmanci mai ƙarfi sosai.
To Malama Yasira, na san kina da wani ƙarin shawara da ake ba mu mata akan dangane da abin da ya shafi tsafta.
Sosai haka ne. Shi karan kanshi addini dole sai da tsafta. Idan jikinki ba tsafta, ibadar ki ya zai tafi? Babu, ba addini, ibadan ki ba zai tafi ba. Dole sai kin tsafta kan nan ki san ma ya ibadan ki zai kasance. So tsafta ya kamata mu mata mu riƙe shi hannu biyu. Ba wai saboda an ƙaro miki kishiya kice kin daina abin da kike da wani riƙe bai appreciate din abin da kike bari sai ya ƙaro miki kishiya. A'a, ki ci gaba da yi. Allah dai ya
Ya halatta.
Yawa, ya halatta mishi a auri matan fiye da ɗaya da ke kike cikin gida. Kuma ba wai aka miki ki tada hankali ba, ki ci gaba daidai abin da kike yi nan. In ma tsaftar dukan ku za ku ci gaba da yi, ku ci gaba da competition, competition ne. Yawa. Kuma wani ɗin haɗin mijin yake so ya yi. Yawa. In ma dama ba kiya yi, ya kamata gaskiya uwar gida ko amarya, iyaye, ya kamata yanzu a ci gaba da tsafta. A tsaftace yara, a tsaftace miji, a tsaftace abinci, ruwan sha, inda za a kwanta, hatta tibin ki da ke cikin falo ki tashi ki kakkaɓe, ki gyara ko ina a cikin gidan.
So mata, ina fatan dai muna ƙaruwa da wannan tattaunawa da muka yi da abin da ya shafi tsafta, tsaftar jiki, tsaftar gida, tsaftar komai da komai. Tsafta dai na da matuƙar muhimmanci gare mu mu mata. So masu kallon mu, zan so mu ɗan fita daga waje domin mu ƙara jin ra'ayin jama'a akan abin da ya shafi tsafta.
Gaskiya tsafta tana da mahimmanci musamman ma ga mu mata, walau yara, manya, jarirai, wa kowa dai jariri ko ka gan shi yayi tsaf-tsaf, mu kanmu mun fi sha'awar mu ɗauki jariri. A sa masa kayan nan, a sa masa turare, ka ga jariri yayi kyau, sai ka ga ba ma mata ba har maza rububin ɗaukar shi ike yi. Musamman ma jarirai da suke da farin jini. To ko ga mu ma 'yan matan idan muka yi tsaftar mu kanmu mun fi jin daɗin jikinmu. Matan auren ma za ka ga ba sa ƙazanta, gidansu fefes, ko ina fefes za ka ga sun gyaggyara shi, a sa turaren wutan nan a yi waye, 'yan makaranta haka za ka gan su fefes su ma sun fito. Gaskiya tsafta tana da mahimmanci musamman ma ga mu mata. Ko wankan nan kika yi dole sai kin ji daɗin jikinki. At least ana son mace ta ringa wanka sau 3 a rana. Idan kika yi da safe, da rana za ki ƙara yi, da daddare idan za ki kwanta za ki yi wankan ki. Kai karan kanka sai ka fi jin daɗi a jikinka idan har kai wankan nan sau 3 a rana. Ƙazanta gaskiya ba ta da daɗi.
Tsafta yana da matuƙar mahimmanci ga 'ya'ya mata. Misali, idan mace ta fito da tsafta, te wanka, te kwalliya, ta shirya jikinta, wani irin yanayi ne da ita karan kanta a jikinta za ta ji daɗi. Saboda haka yana da kyau ga 'ya'ya mata mu dinga tsafta a kowane lokaci, na jikinmu, na yaranmu, na ƙannenmu, da duk dai 'yan uwa mata. Saboda haka ina dai baku shawara akan mu kasance da tsafta, don saboda tsafta cikon muhalli ne namu wanda idan mun yi shi za mu ji daɗin jikinmu kuma za mu ji daɗin irin yanayi da kuma gurin da za mu zauna. Saboda haka tsafta tana da matuƙar mahimmanci.
Tsafta shine abin da ya kamata 'ya mace ta dinga yi a ko'ina, 'yala budurwa ko matar aure ko wacce ba ta da miji ma ya kamata ta dinga tsaftace jikinta, saboda ko da za ta zauna da wasu, wani zai zo zai kusanci da kai saboda tsaftan da kake da shi. Ko mijinka ma, idan wani namijin yana ƙaro aure, bisa ya ga matar shi tana da ƙazanta ko menene, zai so ya shiga gidan ma gaban shi na faɗuwa, saboda in ya shiga ya ga pampers a nan, kwano a nan, menene. Amma idan matan shi na da tsafta, wata ma ba zai kalle ta ba, bare ya ga ma akwai wacce ta fi matan shi tsafta a waje. Saboda haka ina ba mata shawara su dinga tsaftace jikinsu, suna gyaran jikinsu, ko da ba komai, ko wanka ne ko ba turare, idan ka gyara jikinka, kowa duk wanda ya ganka ya san ka gyara jikinka, kuma duk wanda daga nesa ma akan gane waye mai tsafta ko waye mara tsafta.
Ala mazanmu na yau a 100% suna ƙarin aure ne bisa yanda matansu ba su iya kula da kansu. Mace da ta haifa ‘ya ɗaya biyu sai ku ga ta collapse, ta zama tsohuwa, ba ta iya kula da mijinta, ba ta iya riƙe kanta, ita da kanta ma ba za ta iya tsaftace jikinta ta ma kanta wanka ba, har mijinta ya ganta ma har ya so ya ce kai yau ƙarfe 6 zan koma gida, ina Allah Allah yake su yi bacci kafin ya koma gida, saboda ya san ko da ya je gidan ba za su ƙazantan gidan ma ba zai bar shi ya zauna ba.
Barkamu da dawowa masu kallon mu. Ina fatan mun ji daɗin shawarwarin da muka ji daga waje akan abin da ya danganci tsafta. Tsafta yana da matuƙar muhimmanci gare mu mu mata. To muna dai cikin wannan shiri namu mai suna Mata Adon Gari. Ina fatan mata muna kallon wannan shiri namu mai suna Adon Gari kuma muna karuwa da abubuwa masu dama. Duka duka an kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako wanda ni Hannatu Bashir na gabata nake cewa ku kasance tare da mu a mako na gaba.
Ne ku mata, shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna ku yo zaman ku mata. Domin ku kallon shirin gana ku ne mata. Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata. Ban ware ko guda ciki bakin ji 'yar uwata. Kanwa garan da yaya kai har da matata. Kowa da kowa cikin ku har kakata. Kira nake da murya gare ku duka mata. Birni da ƙauye ga shiri na ku mata. Mata a dangare gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare shiri na mata.
Shiri na mata a dangare.
Hayya mata, wannan shiri naku ne, an ƙirƙire shi domin amfaninku. Ku garzayo mata, ku zauna ku kalle shi, za ku amfana.